Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da bayani akan tasirin ruwan lemon tsami, ma'ana yadda lemon tsami yake taka rawa wajen magance wasu matsaloli. Insha Allah yau za mu magana ne akan yadda lemon tsamin nan ruwan shi yake taka rawa wajen magance matsalolin haƙori. Misali, idan mutum yana da matsalolin ciwon dadashi ko kuma ciwon haƙori, to zai iya amfani da wannan lemon tsamin. Da Allah zai iya amfani da shi a ruwa mai ɗumi ne, ya matsa ruwan lemon tsamin nan sai ya zuba, sai yana kuskure baki da shi, ko kuma ya zama da ruwan lemon tsamin ne zai ke zuba a inda yake mara ciwo. Amma dai an fi so ya samu ruwan lemon tsamin nan ya ɗan matsa shi a ruwan ɗumi. Idan ya ɗan matsa, sai yana kuskure bakin shi da shi duk gurin da yake ma ciwon nan, ko ciwon haƙori ko ciwon dadashi. Insha Allah in dai ana amfani da wannan ruwan lemon tsamin a wannan matsalolin, to zai ga mutum zai ga ya samu sauƙi a wannan matsaloli, ko na ciwon haƙori ko na ciwon dadashi. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na.